An gudanar da taron addu'a na khatamar salatin miliyan 70 da aka gudanar ƙarƙashin jagorancin Saida Malama Asma'u Muhammad Musa, wadda ta bayyana cewa al'amarin ya samo asali ne tun daga shafin yanar gizo-gizo da 'yan uwa matan ke haɗuwa ana yi wa ma'aiki salati da nufin dai 'yar ƙwarya-ƙwaryar hidima, wanda a cewar ta wannan karan suka ga ya dace a haɗu fuska da fuska a kuma gudanar da wannan khatama ta salatin da aka gudanar kimanin miliyan 70.
Sai sanadiyar shugaba alayhi salatu wassalam, mun ga ba abin da za mu saka wa annabi da shi wanda ya kamata mai masa in ban da salati zuwa gare shi. Wannan karan sai muka ga Almuharram ya kama, daga Almuharram sai Safar sai Rabiul Awwal. To sai muka ga me ya kamata, sai muka ware kwana 40 wanda kowa kankanin adadi shine 2,500 kowa zai yi a kwana 40. In kin lissafa, kowane mutum ɗaya yana da 100,000. Idan aka haɗa shi za a samu miliyan 7. To shine yau muka taru don nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala na farko da ya kaddara muna ɗaya daga cikin ummati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin ba mu yi shi don kowa ba, mun shirya shi ne don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Su ma dai wasu daga mahalarta taron addu'ar da aka gudanar na iyaye mata zalla ga abin da suke cewa.
Gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah da ya nuna mana wannan rana. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Alhamdulillah, ina godiya da wannan rana kuma ina farin ciki.
To wani jan hankali zaki wa mata wajen ganin sun
Ai daman wannan abu da aka yi shi, an yi shi ne saboda salati ne ake yin sa tun kafin watan Maulidi, kuma an yi taron ne saboda wasu ma su gani Maimakon a yi bidiyon na wannan, kamar in za a yi taro haka, maimakon a tara mai wannan sai a tara a yi salatin Annabi.
Wanda ya fi ki baki ke ma.
In aka yi salati sai a haɗa a yi khatamar salati.
Yi wa Annabi alaihi salatu wassalam da ana murna da ranar zuwan ruhinsa da ake salati, ake masa hadiya, miliyoyin salati ake aika masa da shi sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To misali, wani kira zaki yi ga mata wajen jan hankalin su ma su ringa yi?
Ai kin ga mata ma su ya kamata su fi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, saboda shi ya ƙwato mana yanci, shi ne shugabanmu na human right ɗinmu, da da ba mu komai ba ne har muka zama yanzu komai, da ba mu komai ba ne mu zuwansa Allah ya yanta mu muka zama wasu.
To daga ƙarshe akwai kiran da ke da shi musamman ga yara mata da suke tasowa nan?
Ina kira ga iyaye su cusa wa 'ya'yansu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sa musu san haƙiƙa da san manzon Allah. Annabi ya zama su a cikin zuciyarsa da ɓargo da jiki da nama, ya zama komai na annabi ne. Ina faɗakar da iyaye su dinga cusa wa 'ya'yansu haƙiƙar san manzon Allah da ahalin gidansa.
To yanzu kamar watan haihuwar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo. To wani irin kirari zaki yi ga musamman yara ƙanana da suke tasowa?
Iyaye ne za su faɗa wa 'ya'yansu maulidi.
Yawwa.
Ina faɗakar da iyaye Muhammadawa wanda suna su ne wanda za su cusa wa 'ya'yansu aƙida akan cewa lalle lalle su tashi a tsaye su ba su nuna darajar Annabi alaihi salatu wassalam da abin da suke da shi ko ɗan yaya ne, su dinga haɗa wata ƙwarya ƙwarya ana haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walima saboda tunawa da ranar zagayowa haihuwarsa Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Godiya muke.
Yau sunan da sunan.
Sunana Malama Aisha mai da'iratu salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
An dai karkare taron addu'ar da addu'o'i na musamman domin dai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar mu ta Kano da ƙasa baki ɗaya. Ƙarƙashin jagorancin sai da Malama Asma'u Muhammad Musa da ke shugabantar wannan ƙungiya ta Da'iratu Salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam.